Jama'a, gaggauce muna da saƙon da muke so za mu tura ranar 26 ga wannan watan. Ita ce wacce al'ummar jihar Kano suka yi mata suna Yawmur Rasul. Wannan rana ba ranar Maulidi ba ce ba, da ka ce ranar 'yan ɗariƙa ce ko ranar 'yan maukibi wanda 'yan Kadiriya suka tattake suke zuwa kanzu. Wannan rana ce a ta manzon Allah. Za a fito, za a yi solidarity march ga janibi ga mutunci na manzala sallallahu alaihi wasallama. Baran gaya dukkan wanda yake siyasa, mu siyasa muke yi. Wannan APC ai ba a gaya mana ita ba, domin da ita muke ci, da ita muke sha, da ita muke sutura. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Najeriya sai Tinubu sai Kashin. Ba wani malami da zai amfani da shi 2027 wai yana tunanin cewa ya tara gafalallun mabiya baya a masallaci, ya tunanin cewa wannan za su yi taro. Mu da su muna haɗuwa a office office. In ƙarya suke suka yi kotu, zan faɗi da wanda wanda muke haɗuwa da su. Na faɗa, na ƙara faɗi, mu da malaman Izala, ni Aminu Abdullahi, muna haɗuwa da su a Abuja. Sun zo neman aiki, mu mun je neman aiki. Idan ƙarya nake su kai ni ƙara kotu, zan faɗi da wane da wane da rana kaza da rana kaza. To akwai wanda ma har a wurin gwamna muna haɗuwa da su. Akwai gwamnan da ya ajiye mu da mu da wasu. Na rantse da girman Allah, sai da muka kai kusan almost 3 hours suka yi zuciya suka tafi. Lokacin da aka ce a faɗa mai suwa ne cewa ah to sai ba su ganna meeting ba ne. To alhaji, kun riga kun yi expire, ba ku da bot, ba za ku iya fita campaign ba, ba za ku iya financing ɗin ɗan kasu ɗan siyasa ku yi funding ɗinsa ba. Da haka 2027 'yan siyasar da Tinubu ya taimaka wa, musamman 'yan arewa da suka samu ministoci, suka samu MDs, suka samu advisors, sun samu kuɗi da Tinubu ya ba gwamnoni kuɗi, to su za su je su yi aiki. Kuma sun gane ku, ku fa liability ne. Bari gaya muku, na rantsi da girman Allah, malaman Izala liability ne a gurin gwamnatin Najeriya. Shi yasa duk taro office office zaka ga suna zuwa su, saboda ne su ban sani ba. In ka ya ce maka ai yanzu ina da gidan gona, ina sana'a, to bi menene source ɗinsa? Aminu Abdullahi, idan ka tambayi source ɗina, na yi aikin gwamnati shekara na 11 na aikin gwamnati, na yi ritaya, na am pensioner, right? Before then ina kasuwanci, kuma ni gidanmu yan kasuwa ne. Duk wanda ya san ni tun ina yaro na ya san cewa ni dan gwagwarmaya ne, ina nema. To bai sana'a malaman ku aikin gwamnati suka yi. Da haka wannan harka ta cin abinci ta ƙare, ba za a ƙara yin ta ba. Birabbul ka abata, ina rantsuwa, 2027 muna cikin ta, APC na a cikin ta muke tsamo tsamo. Ba wani malami za a kira a ce wai zo an ba kuɗi je kai mun campaign. Tinubu ya riga ya gama campaign ɗinsa, ya saki local government number one, ya yi abin da muke ce mai Renewed Hope Agenda. A Renewed Hope Agenda ɗin an ba gwamnoni kuɗi, Tinubu ya ba ministoci dama, ya ba sanatoci dama, duk wani dama da ake bayarwa. Ku duba ku ji kalaman Bago abin da yake faɗi.
Ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba kowane gwamna dama ya kawo mutum 1,000 a kowane ward nashi.
Waɗannan kalaman Bago suke faɗi, na rantsi da Allah, idan ka
Za a taimaka musu, a tallafa musu.
Babu wani abu da zai
Da mai waina
liability ne. Da haka duk wanda yake da ra'ayin ya fita, ku faɗi duk abin da gwada ma a kansa, ba abin da za su iya yi. Ba DSS ba, ba soja ba, ba police ba, babu inda za su kai ku a kama ku, domin gwamnati na mutane musu kallon liability. Mun san su, sun san mu. APC na a cikin ta muke tsamo tsamo. Da haka muna gaita dukkanin al'ummar musulmi, duk abin da za mu yi ranar 26 mu fito a jihar Kano mu rally, za mu yi marching solidarity march akan manzo Allah sallama. Ba mu ce ku zage su ku ci musu mutunci ba, amma duk kalaman da suka zage shi wannan ku kuma kurama. Ba su da kowa da kuke gani fanko ne. Ba nan za su Quran festival ba, sun yi an samu kuɗin mara da ai waye zai ba su? Duk inda suka shiga suka fito muna sani, muna Abuja nan muna gani. Harka ce ta ci da addini ta kare. Ku fito takara in kuna so, ko ku kama sana'a. Shine magana gaskiya. Ba wani wanda za ku intimidating. Wallahi Tinubu ya haka, kun yi haka.